Watakan ana zargin jami'an tsaron sirri na ƙasar Isra'ila, watan Mossad, ana zargin su da kashe 'yan diplomasiya na ƙasar Qatar wanda suka shiga tsakanin yarjejeniya da aka yi tsakanin tsagaita wuta, wanda aka yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma 'yan Falastinawa. So wa'annan dai su 'yan diplomasiyan nan da suka shiga sun bayan an tashi daga wurin taro, suna hanyar zuwa, suna hanyar koma hotel ɗinsu inda suka sauka, a nan gurin motar su burki ya tsinke. Da burki ɗinsu ya fail, suka yi hatsari duka gaba ɗaya, babu wanda ya fita a cikin wannan mota, duka sun mutu. Ana da kyakkyawan zargi cewa ƙasar Isra'ila ne ta ayyata wannan abin, sakamakon cewa akwai hamayya sosai tsakanin ƙasar Qatar da ƙasar Isra'ila, wanda sakamakon hakan ya jawo cewa yanzu 'yan ƙasan jami'an tsaron sirri na ƙasan Egypt da kuma jami'an tsaron sirri na ƙasan Qatar sun ce za su yi bincike mai zurfi don ganin cewa sun binciko ya aka yi wannan abu ya kasance. Saboda a haka dai akwai zargi cewa akwai sa hannun wa'annan jami'an tsaron sirri na ƙasan Qatar, na ƙasan Israel, watan Mossad. Sakamakon cewa dalilin da yasa kenan Donald Trump, shugaban ƙasar America, ya ce kar a yi wannan taron a Qatar, sakamakon akwai hamayya sosai tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Qatar. To don haka ka a yi wannan taron a Qatar, gwara a yi shi a Misira. Wannan shine dalilin da yasa aka yi wannan taro a Misira kenan, aka ƙin shi a Qatar, saboda tsama da adawa da ke tsakanin, fada da ke tsakanin ƙasan Qatar da ƙasan Isra'ila. So a yanzu dai haka magana ake cikin me ya kawo wannan abu, saboda wannan gidan jarida na Al Jazeera na Qatar ne. Qatar take da wannan gidan jarida din. So wannan kuma gidan jarida na Al Jazeera ɗin, su ko duk abin da suke yayatawa ba sa goyon bayan ƙasan Isra'ila. Suna yada bayanai ne akan kisan gilla da irin zalunci da ƙasan Isra'ila take yi, kamar suna goyon bayan Falastinawa ne. So Isra'ila ta yi ta siya wa nan mutanen, ko ta gargaɗe su ko ta ba su tsoro, amma sun ƙi, sun ci gaba da yada manufansu, gaskiyan abin da suke gani a duniya kenan. To wannan dalili ya kawo tsama sosai tsakanin ƙasan Qatar da ƙasan Isra'ila, saboda ƙasan Isra'ila ta yi duk mai yiwuwa cewa domin ta ma ƙasan Qatar magana, dan Qatar ta yi mawa Al Jazeera magana, dan Al Jazeera su daina wannan yada wannan abubuwa na mugun kishi da wasu abubuwa da ƙasan Isra'ila take yi. Wannan yana ɗaya daga cikin tsama da ya ƙara shiga tsakanin su, domin ƙasan Qatar ta ƙi yadda ta dakatar da Al Jazeera da yin wannan abubuwa da suke yi, wannan yaɗa bayanai da suke na gaskiya da suke yaɗawa. To wannan ya ƙara sa tsama tsakanin su. A yanzu haka magana da nake gaya muku, duka wa'annan jama'an da suka shiga wannan cikin sasanci na sulhun nan, diplomasiyan nan na tsagaita wutan nan, kowa cikin shi ya ɗora ruwa ganin abin da ya faru da wa'annan mutane 'yan ƙasan Qatar wanda aka gama da su ɗinnan. Wannan ya sa kowa cikin shi ya ɗora ruwa. To shi ma ɗin me zai faru da shi yanzu? Shi ma ɗin wataƙila yana ɗaya daga cikin target ɗin wanda ake shirin su ma a kashe su kenan a cikin wannan abu, sakamakon sun ga an kashe abokan aikin su. Ai wannan dama halayya ne irin na Yahudawa, cin amana da munafunci da yaudara. Duk wannan ainihin halayyan su ne, ɗabi'un su ne. Wannan ba wani sabon abin gani bane wannan. Watan dai zanga-zangan da aka ci gaba da yi, zanga-zangan da aka ci gaba da yi a ƙasar Madagascar, yanzu dai an riga sun samu nasara, sun kifar da gwamnatin ƙasan, kuma sojoji sun riga sun karɓa mulki a wannan ƙasa. An daɗe ana protest ɗin nan, gwamnatin ƙasar nan ta yi shirin gagarumin mugunta akan civilians ɗin garin, amma daga baya da military sun biya musu. Daga baya kuma sojoji suka ce a'a, su ma za su yi joining ɗin wannan protest ɗin. Su ma suka zo, su ma suka shiga cikin protest ɗin nan, kuma daga baya suka so ƙwace mulkin. Abin da ke faruwa, zaluncin da aka yi ta yi a wannan ƙasa, gwamnatin ƙasan tana zalunta 'yan ƙasan sosai fiye da yadda ba ku tunani. Zalunci sosai fa nake muku, ana zalunci a ƙasar nan sosai. An lalata economy ɗin ƙasar. 'Yan ƙasan suna cikin wahala, cikin talauci da rashin abinci ma na musu wahalan ci. Ga matsalar ruwa, ga matsalar abinci, ga tattalin arzikin ƙasan sai a hankali. A wannan lokacin da 'yan ƙasan sun gane cewa gwamnatin ƙasan ta haɗa baki da Turawa ne, Turawa ne kawai ke control ɗin ƙasan, ba wai gwamnatin ƙasan ba. 'Yan ƙasan suka nemi wannan shugaban fa, sun daɗe suna protest amma ba a sauraron su. Duk lokacin da suka fito protest, sai a turo 'yan sanda su harbe su da bindigogi, a kakkashe na kashewa, ma'ana sauran da su gudu. Amma wannan abin da sai gani ya faru a Nepal kwanaki, wannan zanga-zangan da ya faru, wanda zanga-zangan da ya faru a Nepal, shi ya ƙara jinjarin ɗaya ƙasan, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Sannan suka fito suka jajirce, suka cika titi. Bayan suna wannan zanga-zanga, gwamnatin ƙasan ta umarci 'yan sanda da sojoji cewa su fito su dakatar da wannan zanga-zanga da ke yiwa, idan ya kama masu harba mutane ba matsala ba ne. Aiko suka fara wannan abin, sun kashe mutanen garin da yawa, amma mutanen garin ba su tsorata sun koma ba, suka ci gaba da wannan zanga-zanga. Daga baya aka ƙara ba da oda cewa su ci gaba da wannan harbe-harben mutanen, daga baya mutane za su ji tsoro su koma. Amma fa sojoji suka ce ina, ƙarya ne. Sojoji suka yi rejecting ɗin wannan oda da aka ba su na su harba mutane, kuma suka ce ba wanda za su ƙara harbi, harbi ya ƙare. Su ma ɗin yanzu za su yi joining ɗin wannan cikin protest ɗin, su ma za su shiga ayarin wa'annan masu zanga-zanga ɗin. Ana sojoji suna sanar da wannan sanarwar, a take shugaban ƙasan ya tashi ya gudu, ya hau jirgi ya gudu France, saboda ya san gatan shi ɗaya ne, shine wa'annan sojoji da 'yan sanda da suke goyon bayan shi. Amma daga zaran sojoji da 'yan sanda sun janye, sun ce sun daina goyon bayan shi, tabbas ya san gwamnatin shi ta zo ƙarshe. Shaf shaf wannan shugaban ya tashi hau jirgi ya gudu France. Yanzu dai sojoji sun ansa ƙasan kamar yadda kuke gani, ga 'yan ƙasan suna ta murna, suna jin daɗi, suna ta celebration, suna gode ma sojojin ƙasan. Yanzu haka dai sojoji ne suka ansa wannan mulkin wannan ƙasa ɗin. Me yasa duk wani shugaba da ya gama zalunci shi, in ya ga cewa zalunci shi ya zo ƙarshe, da ya samu ya tsire ya hau jirgi, ba inda yake guduwa sai ƙasashen Turawa? In bai gudu France ba, zai gudu America. To me yasa? Watan su ne uwar gijiyansa da suke tura suke zalunta 'yan ƙasan su kenan ko? Mu je zuwa, ƙaryan ku zai ƙare wata. Watan dai a yanzu dai ruwa ya ƙare ma ɗan kada. Gabaki ɗaya ƙasan Isra'ila ta ma rasa ma ina za ta kama, ta rasa madafa, kawai dai buge-buge kawai take, kawai tana shure-shure. Kuma kowa ya sani da shure-shure baya hana mutuwa, shure-shure baya hana mutuwa. Abin da ke faruwa shine, kwanaki can ƙasan Isra'ila, watan ko in ce muku Benjamin Netanyahu, da ya samu da suka yi waya da shi da shugaban ƙasar Rasha, watan Vladimir Putin, tattaunawar da suka yi, ya gaya ma cewa Putin cewa ya gaya ma Iran cewa su Isra'ila ba sa neman Iran da tashi hankali ko ba sa neman Iran da wani fada, da haka ba wani fada da zai ƙara shiga tsakanin su da su da Iran. Da haka Iran ta zo ma su zauna su tattauna domin samun kasuwanci da yadda za a bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da sauransu. Da haka Iran ta sani cewa ba wani fada da zai ƙara shiga tsakanin su, an yi an gama, kuskure ne ya riga ya faru dai. Ya nuna musu kamar dai yana ma Iran hannunka mai sanda cewa a zo a sasanta, a yi sulhu kawai dai, yana neman sulhu tsakanin shi da shi da Iran. Watan kamar Rasha ta sasanta su tsakaninsa da Iran dan a samu a sasanta kenan. Abin da nuna kenan fa. Bayan kwana 2 zuwa 3 haka, sai gashi ya fito yana gaya ma ƙasar America cewa fa Vladimir wannan Donald Trump cewa ya sani cewa Iran tana nan tana gina, Iran tana nan tana kera wani ballistic missile, wani mai dogon zango, wanda ba bai ma da iya adadin ma ba ma bai da iya adadin nisan tafiyan kilomita da zai yi a sararin samaniya. Watan wannan zai iya kai kowane birni a faɗin duniyar na ƙasar America ma ba ta da tsaro ita akan wannan ballistic missile ɗin nan. Zai iya kai har da shugaban ƙasa na Donald Trump. Don haka Donald Trump mai sauri ya dakatar da Iran ga wannan kere-kere da take, saboda wannan barazana ne a gare su. Kai da kace a zo a zauna, baka shirin, baka neman Iran da wani tashi hankali ko faɗa ko wani abu, me ya kai ka kuma wani bincike na wani leke-leken asiri na zuwa kana gaya ma America, America ta dakatar da Iran? Me ya kai wannan? Shi yasa na ce muku yana kame kame, kuma kame kame da shure-shure baya hana mutuwa. Mu je zuwa. Sannan shugaban juyin juya hali na ƙasar Iran, watan ya riga ya sa hannu a wata yarjejeniya da aka yi na ƙere-ƙeren wasu shagun hatsabiban makamai. A wannan sa hannun da ya shine aka cire wannan nisan gudun missile ɗin su da zai yi. Missile ɗin su zai yi tafiya na babu adadin iyakan tafiyan da zai yi a doron ƙaya wannan a sararin samaniya. Watan babu inda ba zai iya kaiwa ba a doron ƙasar nan, babu garin da ba zai je ba, duk nisan gari, duk nisan ƙasa, wannan missile ɗin suka harba shi zai kai, kuma zai daga target ɗin da suke buƙata a ko ina a duniyar nan. Wannan sa hannun da ya yi kuma ya ba ma ƙasan Iran dama cewa ta ƙera duk iya makaman da za ta ƙera, missile ɗin nan ba adadin yawan su, kawai a ta ƙera su kawai dan saboda barazana da suke gani cewa ana shirin yi musu wani barazana. So wannan missile ɗin da aka ba da dama a ƙara a ci gaba da ƙera su, dole ne a nemi inda za a haɗa su, dole a nemi wurin ajiyan su. To shi yasa ya sa hannu cewa a gina wani city, wasu garuruwa ne za a gina a ƙarƙashin ƙasa, underground, wanda ake kiransu da Missile City. Sunan wannan garuruwan kenan da za a gina su guda huɗu a ƙarƙashin ƙasa.
Kowa san Iran dama ita a ƙarƙashin ƙasa take ajiye makamanta. Wannan ƙarƙashin ƙasan kuma baka isa ka zagaye shi a ƙasa, baka isa ka zagaye wannan wuri a ƙafa ba, sai ka hau mota ko mashin, kuma yakan iya ɗaukan ka kwana 4 kafin ka iya zagaye wannan wurin a ƙarƙashin ƙasa ɗin. Kan wannan ba fa ƙaramin wuri bane fa, shi yasa aka ce mishi Missile City. Zai iya cinka kwana 4, kwana 4 cir kafin ka iya zagaye ko ina a cikin wannan ƙarƙashin ƙasan, wannan gari da Iran take ajiye makamanta. Shi yasa ta sa mashi suna Missile City. To yanzu sun sa hannu cewa za a ƙara gina irin wannan wuraren guda huɗu ƙarƙashin ƙasa wanda za a iya ajiye wa'annan missile ɗin da Iran za ta ci gaba da ƙera su a yanzu haka, wanda ba su da iyakan nisan wurin tafiya. Wannan ne ya ƙara razana Benjamin Netanyahu, shi da ke cewa a zo a yi sulhu, bai neman Iran da faɗa, kuma a yanzu a zo a yi sulhu. Tun da ya ga an sa hannu akan wannan yarjejeniyar kuma ya ƙara cikin shi ya ƙara ɗurar ruwa, ya ƙara dawowa yana neman hanyar da zai ƙara tunzura Amerika don ta ƙara shiga wannan. Wallahi kowa ya tuwo da wuya ba lada wallahi.